Wannan kuɗin kuwa bata taɓa ko ficika ba a ciki, kuma tana zuwa school ɗinta har sun fara zana jarabawar fita. Yau ma sun fito daga fefa, tana tafe a hanya sai ga hadari ya taso. Iska ake yi sosai tamkar za ta ɗauke mutum. Nabila ta samu wata rumfa ta wani gida ta tsaya tana jiran iskar ta lafa. Wata mota ta gani ta faka a wajen rumfar. An fi minti 5 kafin a buɗe motar sannan aka buɗe. Wani matashin saurayi ne mai jini a jika ya fito daga cikin motar. Duka a shekaru ba zai wuce 27 ba. Yana da tsayi amma ba shi da jiki. Ana ganin shi kaga Bafulatani usul, ɗan fari ne kyakkyawa da shi. Sanye yake cikin wasu ƙananan kaya da suka karɓi jikinsa, ga gilas ya saka ba a ganin ƙwayar idonsa. Nabila na tsaye tana kallon sa, amma in ta ga zai juya sai ta juya ta yi tamkar ba ta san shi ba. Kamar jira ake ya fito daga cikin motar aka tsuke da ruwa tamkar da bakin ƙwarya. Tunin ruwan ya fara dukansa tamkar wani jarumin fim ɗin Bollywood. Haka ya tsaya yana wasa a cikinsa. Tuni sumar kansa ta jiƙe jakab ta kwanta tamkar gashin wata mace. Nabila tuni ta fara shagala da kallon sa. Samun kanta ta yi kawai cikin nishaɗi don ya yi matuƙar burge ta sosai. Wata kalar walƙiya aka yi tare da yin tsawa. Tuni Nabila ta firgita har bata san ta fice da gudu ta nufi wurin wannan saurayin ba. Tana zuwa aka sake wata tsawa, tuni ta faɗa jikin shi tana kuka tare da kiran "Umma, umma na." Shi kuwa tuni ya ji mutum a jikin shi kuma ya ji muryar mace. Tuni ya yi mutuwar tsaye. Nabila kuwa kwata-kwata ta manta a ina take ma. Tun tana yarinya Allah ya ɗora mata tsoron tsawa. Ta kusa minti 5 a jikinsa kafin ta gane ta yi mata ta sake shi tana matsawa. Juyowa yana kallon ta dan shi ya kasa magana ma. Tuni Nabila ta juya da sauri tana ƙoƙarin barin wajen. Wata murya ta ji ta doki dodon kunnuwanta irin ta jaruman maza aka ce da ita, "Baiwar Allah, ya zaki tafi ba tare da ke min godiya ba?" Nabila wata kunya ce ta rufe ta tamkar ta nutse a wajen. Ba tare da ta je ba ta ce, "Ka yi haƙuri, na gode sosai." Ta shige ta fara tafiya. Motar sai nufa domin dama iskar da ake yi yasa ya tsaya don baya son wani abu ya faru da shi. Bayan Nabila ya shiga bi ba tare da ta kula da hakan ba. Yana kallo yana kallo ta shiga cikin gidan da ya tabbatar da shi ne gidansu. Ya daɗe a tsaye yana tunanin yanayin da ya ji lokacin da ya ji ta a cikin jikin shi. Tabbas wannan yarinyar ta musamman ce, dole ya ɗaura abota da ita. Nabila tana shiga ta canza kaya nan ta fara jin sanyi. Ummanta sai faɗa take mata akan ta shigo cikin ruwa sai ta kamu da mura da zazzaɓi. Nabila kuwa bata yi magana ba sai faman rawar sanyi take yi. Raihan ta kwalawa kira, sai ga Raihan ta shigo ta dube ta tace, "Dan Allah samu min garwashi a wannan kaskon in ji ɗumi. Sanyi nake ji sosai." Raihan ta anshi kaskon ta fita. Tuni Hajiya Sara ta fara shirin raba Alhaji Gali da Jidda. Nan ta ga take taken yarinyar so take sai ta shiga tsakaninta da Alhaji Galin. Kwana biyu in ta tambaye shi kuɗi sai ya ce ba shi da shi. Ita kuma ta san ƙarya yake mata, dan Alhaji Gali yana da kuɗin da zai riƙe gidan marayu guda ba tare da ya girgiza ba. Yau ma ta tambaye shi ya ba ta kuɗi za su je Dubai saro kaya. Ya ce ba shi da su. Tana ganin ya shiga wanka ta duba wayarsa, a nan ta ga yayi wa Jidda transfer ɗin miliyan 1. Wai za ta sai musu gida mai kyau ita da innata. Hajiya Sara Zariya ta shiga yi tana faɗin, "Zan yi maganin ki Jidda. Sai kin san kin shiga gonar Hajiya Sara. Sai na maganin ki, sai na saka an yaga min ki a titi." Yau ne Nabila suka kammala fefa ɗinsu, sun yi kandi sai murna suke yi tare da ban kwana da ƙawaye. Wata ƙawar Nabila mai suna Siyama ta ce, "Nabila, gashi har mun gama school amma baki taɓa min What? Wata ƙawar Nabila mai suna Siyama ta ce, "Nabila, gashi har mun gama school amma baki taɓa nuna min gidanku ba."
Ni kuma ya ce ki zo na kai ki namu, ni kuma na ce ki zo na kai ki namu gidan, kin ƙi zuwa. Nabila ta yi murmushi ta ce, ba haka ba ne Siyama, gidanmu ba nisa gare sa ba. Yanzu ma in kin shirya zuwa ganin sa, ki taho mu je. Siyama cike da farin ciki ta ce, na shirya, ba na son mu rabu a iya haka. Wanda mu ci gaba da zumunci ko saboda na riƙa zuwa jin waƙa. Dariya Nabila sai sannan ta shige suka tafi. Siyama ta ga gidan su Labina ta tausaya mata ta yadda ta ga ummanta. Haka suka yi sallama akan za ta kuma zuwa nan da kwanaki 2 sai ta Siyama ta ga gidansu bayan kwana 2. Nabila tun da ta gama school ba ta da wajen zuwa, kullum tana gida a zaune. Yau ma kamar kullum tana zaune tana sana'ar ta ta rubuta waƙa. Ta yi nisa sosai ta ji ana sallama a soron gidansu. Tashi ta ta rufe littafi sannan ta ɗauki gyalenta ta yi hanyar soron gidan. Tana leƙa suka yi ido biyu da wannan sirrin da ta taɓa gani ranar da aka yi ruwan sama. Ƙarasowa ya gunta yana mata murmushi. Nabila kuwa ta kafe sa da idanuwanta masu haske tamkar madara tana kallon sa. Yana zuwa ya dube ta ya ce, barka da fitowa sarauniyar tsoron tsawa. Murmushi Nabila ta yi sannan ta gaida shi. Amsa yi cike da barkwanci ya ce, tun da baki neme ni ba, baki neme ni kin yi min godiya ba, ni ai gashi na zo har gida in miki. Shiru ta ba tare ta ce komai ba, cikin zuciyarta take cewa wannan bawan Allah ba dai kyau ba, ita dai yana birge ta sosai. Jin ta yi shiru ya ce, tunda ba za ki yi min magana ba, to ni bari na gabatar miki da kaina. Ni suna na Junaid, ina makaranta a BUK, ina karantar account, wato aikin banki. Mu biyu iyayenmu suka haifa, ni da ƙanwata. A gaskiya baiwar Allah, tun wanda na ganki kika kwanta min a rai. Ina so mu ƙulla abuta in har za ki amince. Nabila ta yi ƙasa da kai sannan ta ce, dama ana yin abota tsakanin namiji da mace ne? Dariya Junaid ya sa yana tafa hannu ya ce, abota ai da kowa ma ana yi, don haka ni dai kawai ki yarda mu yi kar na yi miki kuka. Ƙara sauran magana yayi yana kwaɓe fuska kamar yadda yara ke yi. Dariya Nabila ta sa ta ce, shi kenan abokina, na amince, amma kana wace unguwa ne kai? Murmushi ya sannan ya ce, na ƙi wayon, ina son kafin na gaya miki unguwarmu ni ma na san suna abokiyar tawa. Nabila ta ce, sunana ba mai wuya ba ne kuma ba mai wahala ba ne. Sunana Nabila. Junaid ya ce, wow, nice name. Sunan ya dace da mai shi gaskiya. Murmushi Nabila ta yi. Junaid yana da barkwanci da wasa da dariya. Cikin wasa ya ce, ina fatan ƙawata tana da ƙanwa wacce za ta bani in na tashi aure. Nabila ta ce, ina da ita, amma lokacin da za ka yi aure ka mata tsufa. Dariya ya ce, wasa kike, kin san namiji baya tsufa a wajen mace. Haka suka yi ta hira. Nabila kwata-kwata ta shagala da hira ta manta ko girki bata musu ba. Dan ta ji muryar umman tana kiranta. Dafa kai tai tana faɗin, wayyo, na manta kwata-kwata zan ɗaura girki. Junaid bin ta da kallo dan yadda ta yi ma birge shi ta yi sosai. Cewa yayi, me zai hana ki zo mu je kawai a siyo take away, saboda na ga kafin ki yi girkin za ku ji yunwa da yawa. Nabila ta ce masa, a'a kawai bar shi, yanzu zan hura wuta zan gama da wuri. Bari na shiga gida. Junaid bai ce komai ba zuwa ya nufi motarsa. Ita ma cikin gida ta shiga wurin ummanta. Tana faɗin, na barki da yunwa ko umma na? Wallahi wani baƙo ne mai ɗan karan surutu. Umman ta ce, ke ma ai kina da naki, sai ku haɗu ku yi ta yi. Da Raihan na ni da ta daɗe da siyo min garin kwaki na sha. Nabila ta ce, ya haƙuri, bari na zo na dafa mana wani abu mai sauƙi, kin ji umma na? Wuta ta fara haɗawa tana zaune gaban murhun. Ta ci wajen minti 20 tana hura wuta amma ta ƙi kamawa. Iccen ne ɗanye da yake garin damuna ne. Sallama ta kuma ji ana yi a soron. Wannan karan tana ji ta san Junaid tun da ta gane muryarsa. Cikin muryarta ta ce, yanzu kuma meye ya dawo da kai? Ji ta ya kuma yin sallama a karo na biyu. Umman ta wacce take zaune a tsakar gidan ta ce, wai Nabila, ina in ce da kina ji ni ko? Ana ta sallama amma kin yi kunnen uwar shegu da su. Hayaƙi ya cika mata idanu sai hawaye take ta ce, ina ji umma na, wallahi wannan baƙon ne da na ce miki ya zo ɗazu. Bata gama rufe baki ba kawai ta ga Junaid ya shigo tsakar gidan. Miƙiya ta dan Ta yi saurin neman hijab ta saka. Shi tun da ya shigo ya kafe ta da ido yana tasbihi da sarkin da ya yi wannan surar kyakkyawa haka. Tabbas ya sha ganin mata kala-kala, amma bai taɓa ganin mai irin surar Nabila ba. Ƙara sa a kusa da Umman yayi yana mai sallama. Umma ta amsa tana gyara kallabin kanta. Gaishe ta ya ce gari cike da girmamawa. Amsa ta ita ma tana masa sannu da zuwa. Nabila ya da darduma a hannunta ta ƙaraso ta shimfiɗa masa. Ne da ke hannunsa ya ajiye, sannan ya zauna shi ma. Duban Nabila ya ce, ki tashi ki ɗauko kwano ki zuba wa mama na abinci, tun da yau kin barta da yunwa. Duk da ni ne na ja hakan. Nabila mamaki ne fal a cikin ranta jin zuciyarta take Nabila mamaki ne fal a cikin zuciyarta take faɗin. Wannan wani irin mutum ne daga haɗuwar hanya yana neman shigar mata rayuwa. Kallon ta yayi ta yi tsaye tamkar ba me ya ce ba. Sake maimaita mata yayi, ta firgigi ta nufi cikin ɗakin nasu. Ko da ta dawo ɗauke da kwano ya ansa ya buɗe ledar. Tuwon shinkafa ne da miya agushi da ta ji naman kaji. Juyewa ya yi sai kuma lemuka da ruwan roba. Ce mata ya ta samu filet ya zuba wa umman ta ci. Miƙa Nabila ta je ta ɗauko. Ita abin har mamaki yake ba ta, sai ba ta umarni yake, ita kuma tana bi. Zuba wa umma tuwo ya ce da miya zuwa zuba wa umma tuwo da miya ya ce ya ajiye mata a gaba yana faɗin, umma na bismillah, ga abinci nan, na san kafin ta gama girki zaki ji yunwa da yawa. Umman ta ce, dan Allah yaro, a ina kake daga zuwa zaka fara hidima da mu haka? Junaid ya murmushi ya ce, umma kar ki damu, ki ɗauka tamkar ni ne ɗan da kika haifa, kuma ki sa a ranki haɗuwa ta da ke alkhairi ne Allah ya rubuto. A yanzu jina nake tamkar ɗan gidan nan, dan haka komai kuke so na ɗau alƙawarin yi muku shi. Umman godiya ta shiga yi masa tare da saka masa albarka. Tashi ya je yawan kanunsa ya saka a kwanon Umma suka fara cin tuwon tare. Hira suke sosai tamkar sun daɗe da sanin juna. Tun Nabila na ƙin sakin jiki har ta fara sakin jiki suna hira da ita. Sai dai tuwon ne ta ci kwata-kwata. Alhaji Gali tuni ya sai wa su da wani gida madaidaici mai kyau da shi. Yanzu haka shirye-shiryen komawa suke yi. Jidda ta riga ta mallake Alhaji Gali da kissoshinta, yanzu sai da ta yi da shi. Shi kuma ya sakar mata bakin aljihu tamkar bai san ciwon nema ba. Hajiya Sara tuni ta fara damuwa sosai, don yanzu duk wacce za ta haɗa da Alhaji Gali ya daina sauraron kowace mace in ba Jidda ba. Ita kanta Hajiya ta Sara ko kallo bata ishe shi ba yanzu. Kullum cikin kwanan otal yake shi da Jidda, dan gidansa ma ya yi masa ƙaura. Tuni Hajiya Sara ta saka 'yan dabanta akan lallai su kamo mata Jidda, su kawo mata ita gidan gonar Alhajin. In na Jidda kuwa yanzu sun shigo gari su ma. Yanzu ba sa damuwa da abin da Jidda take yi tunda ta ɗauke komai na cikin gidansu. Da yanzu girki ma a gas suke yin sa saboda samun hutu. Kayan abinci kuwa babu irin wanda ba su da shi a cikin gidansu. Ga uwa uba sutura yanzu da ta wadace su sosai. Ya Sa'ada an goge sosai, sai fisgar kai ita ma take yi, ta zama 'yar gayu. Kusan kullum mijinta yana hanya yana magiyar ta dawo, amma ta ci masa Allah ya kiyaye, ita yanzu ta fi ƙarfin gidansa. Junaid sosai ya zama ɗan gidan a gidan su Nabila. Daidai da su Inna Zulai da Raihan sun saba sosai da Junaid. Kusan kullum yana cikin gidan suna hira. A haka ya gama fahimtar halin da su Nabila suke cikin rashi da ƙarancin abinci. Kuma a nan ya fahimci ƙudurin Nabila na son zama mawaƙiya. Sosai take burge sai yadda take tafiya da rayuwarta, ga ta da darin jiki da kowane namiji zai so ta. Amma hakan bai sa ta shiga tallar kanta a duniya ba. Ta zauna a yanda Allah ya ta, wata ran su samu wata rana su kwana haka. Junaid ne ya ƙudurci aniyar taimakawa Nabila ta zama mawaƙiya. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.